Jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalansa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi. Daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
All the girls they dance galala. All the students no cause kasala. For this dance you don't do shakara. Oh yeah, you move like this, like that, like this, like that. To your hand, to the front, and your left, to the back. Skele, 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 skele. Okay, what you do, man? I am better love your demand. Say you want to dance, you want collect money from my bank. Oh, you scatter the ground. Got the bodies they make them down. When they see me around, they scatter the dance like clown. Oh, yeah, go, go. Oh, yeah, so go, go. Oh, yeah, dance to the ground. Like this, like that. All the girls they dance galala. All the students
Ke! Kashe wannan abu. Karfe nawa yanzu?
12 da.
Rufe min baki mara hankali. Karfe 12 dare ki rasa abin da zaki yi sai jin kaɗe-kaɗen banza da na wofi? Duk kin rikita shirin daren nan da sautin Iblis?
Umma.
Ba na son jin magana ki, Zainab. Ki saurara sosai ki ji yadda daren nan ya shiru. Duk musulmi na ƙwarai yana can yana zikiri ko wurdi ko yana nafulfuli ko kuma bacci. Ko biki san a yanzu duk masu ambatan Allah sun kori duk wani iblis da muggan aljanu daga wajensu? Suna nan suna neman mafaka, kuma duk inda ake saɓan Allah a nan gurin za su fake. Zainab, ki hankali da duniya, don na ga ta yi awon gaba da ke sosai ma kuwa. Ina mai tabbatar miki inda har kika sake kika ruɗi kanki da shi, ina tabbatar miki wata rana zaki da na sani. Kinga, idan har ba za ki yi aikin Allah ba yanzu, hagu da maza maza ki kwanta. Ko biki ji ba ne?
Kin san me? Ni fa duk wani shirye-shirye da ya kamata a ce na yi fa ko ni na yi na gama. Da a ce ni Umma za ta amince ma, wallahi da an dawo da auren nan ma nan da sati 2.
Yanzu kana nufin wata ɗayan ya maka nisa?
Ke kusa yi miki?
No, no. Very far. Amma in tambaye ka mana jiya.
Ina jin ki.
Wai anya kana arrange ɗin ɗauko min su Fisco a bikin nan kuwa? Da ka san fa idan ba su Fisco a wajen bikin nan, gani zan yi kamar bikin ba zai yi ba.
Subhanallah. Zainab, wace irin magana kike faɗa ne? Eh? Su P Square ɗin waliyanki ne su? Ko su ne limaman da za su yi addu'ar auren mu? Ko sadakinki a hannunsu yake? Ah, no, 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 ni gaskiya ba na son irin wannan magana. Wannan magana da kike faɗa ko it's like kamar kina daidai matsayin P Square ma yafi ni ma kenan a gurin ki.
La la, ban faɗi haka ba. Da ya taya za a yi faɗi haka? Kai ma ka san duk duniya a matsayin da muke yanzu da ni da kai, ba wanda ya fi ka a wajena.
To gaskiya ki daina faɗa min irin wannan magana don wallahi ɓata min rai take.
To shikenan, na ji, na daina faɗa. Kai haƙuri, ka ji?
Ban ji ba.
Baka ji ba? Dan Allah, dan Allah da ya kai haƙuri, ka ji?
Ke dai kina da matsala wallahi. Duk yadda kika ɓata min rai kin sai da za a yi ki sani dariya. Ni zan tafi, kya gaya wa mama ni sai na dawo da daddare kawai na zo mu gaisa.
Ok, bari na faɗa mata. In ya so sai na dana raka ka ko?
A ni yau na huta gare ke ko ba za ki raka ni ba?
No, diya, kai ma ka san ba zai yi ba. Dole ne sai na raka ka.
Kenan kawai.
Na ce ba? Na isa ba ka dawowa gida da wuri. Jiya na kwanta, na farka tsakan dare, a sannan na ji dirin motarka. Shin ka je wannan gida da safe da rana da daddare menene sai ma ai ka fita daga cikin zuciyarta.
Umma gira. Ai wallahi Umma, ni ina ganin yadda Zainab take ƙaunata ba za su taɓa gajiya da ni ba, kuma ko da a gidansu nake kwana wallahi ba ta gajiya da ni ba da tana ƙaunata.
To ai ko a yanzu ma kaman ma a gidan kake. A'a, wai ba haka ba. Ka ƙarasa kammala aikin ginin naka kuwa?
Umma, ai a aikin gidan nan wallahi ba abin da ban kammala ba. Ko bai da kika sani na haɗa. Wallahi na haɗa. Kawai kujeru ne ya rage min, su ma na ba abokina kuɗi ya tafi Dubai, daga Dubai za a kama su.
To Allah, Allah ka nuna mana wannan rana, ranan bikin nan. Dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hai.
Wai dan Allah kai Aminu. Kai me yasa kake son kawo matsala ne a hidiman auren nan namu? Ko dan dai kawai an ce ka kawo na.
Malam Ustaz kenan. Ka san Allah da girma yake, Aminu. Ba san lokacin da na kamu da son ka ba. Amma in ba haka ba, shirin ina ma gaba ki ɗaya ba tunanin soyayya da Ustaz, ballantana kuma na aure shi. Ah, no, a waje nake. A waje nake waya. Ka san na fi son waya a waje saboda iska ya dinga bubbusa ni. Oh, hold on. Ga Umma ta fito. Zan kira ka back.
Zainab, wai ke me yasa baki da hankali ne? Karfe 1 na dare ki fito nan wurin kina waya a tsakar gida? Ko tsoron dare ma ba kya ji?
Amma Umma dai dan.
Ke rufe min baki, sha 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 kawai. Baki san cewa duk matar da take yawa babu a jikinta cikakkiyar sutura ba, ido da yawa ne suke kallon ta?
Umma, gani ne fa ni kaɗai ne a gidan nan.
Ke kaɗai kike ganin kanki. Tashi mu shiga ciki. Ina zuwa?
Umma, kin manta ne na gaya miki akwai waliman Jamila wacce ta kawo miki kati jiya?
To haka ne, kin faɗa mun, gaskiya ne. Mantawa na yi wallahi. Kin ga wannan ita ce cikakkiyar shiga ta 'ya'yan musulmi. Duk wanda ya ganki baya buƙatar a bayyana mashi addininki da kamalarki da tarbiyyarki da kuma mutuncinki. Wannan shigar duk ta riga ta bayyanar da komai.
Umma kenan.
Dole ne in faɗa miki gaskiya na faɗa. To shikenan, sai kin dawo. A da lafiya.
Allah ya sa, Umma. Sai na dawo.
Meaning one spirit, one soul, nobody. And it's your boy K9. Yeah. Oh, hey. Oh. Charlie, I'm the life for the party. If you call me the banger, never name. For the club on the street, they wash and see. Naka K9 taking over the scene. Ha, I'm the life for the party. Effing call me the banger, that's my name. In the club on the street, they watch and see. Naka K9 taking over that scene. Wait a minute, let me show you a good time. Party like we're the last of the mankind. Walk hard, play hard, that's the anthem. Allow me to introduce me and K9. Ha, wait a minute, let me show ya. Many, many little things I'ma show ya. When you step on the floor, then it do ya. Right now, baby, do the damn thing.
Ko shi zaki aure?
Jamila kenan. Ki fara ɗiga kwana 22 daga yau.
Ki ce ranar casu. Ranar ɗauko kayan ƙasan adaka. Ranar cika da ɗauri da shafa jan baki. Ranar rausaya da jan hankalin gayu.
A to kin san wani abu ne ma? Babban abin da zai rage wa aya zaki Shi Aminu ba mutum ba ne mai son bidiya. Amma in ba dan haka. Jamila, kin ga wani mutum inda ya zuba min ido yana kallo na? Sai ka ce zai cinye ni? Ci inda ya zuba min ido kamar zai cinye ni?
Kawai, ban ga komai ba.
Gashi can a tsaye, gashi na har yanzu bai ɗauke idonsa a kaina ba.
Ai ban ga kowa. Ni fa ban ga kowa ba fa.
Jamila, gashi nan a bayan mu, gashi ya dawo bayan.
Wanda na gani ai.
Da gaske kike baki ga kowa ba?
Da Allah ki daina zira ni. Ni ba wanda na gani. Idanuna da naki duk na mutane ne. Idan ki ba zai ga abin da idanuna bai gani ba.
Baki ga ko? A'a, Jamila, zan fita kawai. Zan tafi waje. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na ga abin da idan ki bai gani ba. Wai wallah. Hello, honey. Wandan Allah ka zo shagalin ku wannan hall ɗin. Ka zo ka ɗauke ni yanzu ka ji. Eh, hall is shagalin ku. Dan Allah, dan Allah, dan Allah ka zo yanzu ka ji. Okay, to sai ka zo.
When I open another bottle on my top. Yeah, with a big boy, I hope you don't know mutalab. A small girl, you were playing with a tanana. If you get to blow, you know say money no be wahala. Open another bottle on my top. You're with a big boy, I hope you blow no mutalab. A small girl, you were playing with a thing now. We gotta blow, you know say money no be pinned down. Wait a minute, let me show you about time. Party like we be stranded on cloud nine. I'm walking up in my zone with the triangle. You're now rocking with the best and the
Hello, honey. Ka zo?
Aha.
Okay, ga nan zuwa.
A yanzu za mu yi cutting ɗin cake, don haka zan yi ga 3 daga nan ya baki ɗaya ɗaya ɗinta. 1, 2, 2, 3. Tafa mata. Don haka muna taki murnar birthday ɗin shekara 15 a duniya. Duk wanda ya zo gurin nan ya zo taki jin daɗi ne na murnar shekarunki da Allah ya kawo. Don haka
Zo mu ci abinci.
Wallahi da aka gama waliman ne shine sai muka tsaya muka taya ta shirye-shirye.
To ya yi kyau. Sannu da dawowa. Ki sauri ki zo mu zo mu ci abinci. Ke nake jira.
Yau me kike haka?
Eh?
Mage, mage umma, mage a nan wajen?
Mage?
Ba ki ganta ba?
Ina ta bi?
Nan wajen tafiyar da kika fito?
A gidan nan ni ban ga wata mage ba. Ke ma kin fi kowa sani gidan nan fa babu mage.
Umma, ta ɗaki na fita fito magen.
Ta ɗakin ki? Ke da kika bar ɗaki a rufe, ta yaya mage za ta buɗe ta shiga? Haba.
Umma, da idona na ga magen nan. Da idona na ganta ta fito daga ɗakina.
Magen?
Ba ma mage ba ce Umma. Shi ne kawai. Shi ne yake ta bibiya ta. Tun da ran tun yaushe yake ta bina. Har yanzu bai ƙyale ni ba Umma. Tun da nake ban taɓa ganin mutum mai irin idanun shi ba. Ban san me na mishi ba wallahi, na shiga uku na. Na shiga uku na, na shiga uku na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab, me yake damun ki ne?
Wallahi Umma ba mage bane. Wallahi ba mage bane. Allah ba mage bane. Wallahi shine Allah. Wallahi ba zan kwana a ɗaki na ba. Allah sai dai in kwana a ɗakin ki.
Shikenan, tashi mu je. Tashi.
Umma, ɗakin ki?
Eh, tashi mu je, tashi.
Na shiga uku na. Na shiga uku mu, wallahi ban san me na mishi ba. Wallahi Allah bibiya ta yake. Wallahi ban san me na mishi ba wallahi Allah.
Zainab, Zainab kyakkyawa mai jan hankalin mutane har aljanu. Ko cikin jama'ar mu Zainab, da kyar a samu mace mai kyau irin naki. Ma'aboci da gashi baki kirin mai jan hankali. Gwana wajen iya saka kaya da fesa turare. Gwana wajen iya tafiya mai sura irin ta ita kadai. Babu wata 'ya mace da za a siffanta surar ki da ita Zainab. Ki yi farin ciki kin ja hankalin mutane da aljanu. Da kiran samu yan uwana suka bar mini ke, sai da aka yi ƙuri'a sannan na same ki. Lokacin da aka bar mini ki, na yi farin ciki har da biki, sannan na fito ɗaukar matata. Duk duniya Zainab babu wanda ya isa raba ni da ke.
Umma tashi dan Allah! Umma tashi dan Allah! Umma tashi! Tashi Umma! Umma! Umma!
Dakata, menene me kuma ya faru?
Umma aljani ne. Aljani ne Umma. Ya ce wai ni tashi ce ba zai taɓa rabuwa da ni ba har abada.
A ina ya faɗa?
A nan ɗakin Umma, a nan ɗakin ya faɗa. Kuma ce har yanzu.
Yadda muka ga rana haka nan muka ga dare wallahi. Tana faman kuka, ni ma ina kuka, haka nan ta kwana tana kuka. Ban san me yake damun Zainab ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kawo sauƙin wannan al'amura. Allah ka kawo sauƙin wannan al'amura.
Tana ɗaki na ma, ɗaki na ta kwana. Zo mu je ka ganta mana. Eh ba komai, ai da kai da ita duk ɗaya kuke a waje na Aminu. Haba, zo mu je.
Zainab, ban san wace irin matsala ce ke damunki ba. A iya sani na tun daga lokacin da Allah ya haɗa mu ban san ki da irin waɗannan matsalolin ba. Me yake faruwa ne?
Wani mutum ne Aminu yake ta bina tun jiya. Ban san me na yi ba.
Wani mutum? Wani mutum ne zai bi ki kuma sai ki tsaya kina ta sa kanki a cikin damuwa ka kina kuka? Wani irin mutum ne da ba za ki gaya min shi ba?
Wani mutum ne. Amma ni a ganina ba mutum ba ne. Domin jiya ma ya biyo ni a cikin gidan nan. Ya zamanto mage. Sa'an nan da na zo ɗakin Hajiya, ya sake biyo ni yana min kalaman soyayya. Na shiga uku Aminu. Na Na shiga uku na. Na shiga uku na, Aminu. Wallahi na gamu da aljani. Mutumin nan aljani ne ba mutum ba.
Kin ga Zainab, insha Allah babu abin da zai same ki. In ma aljani ne, ni a shirye nake da in yi takara da shi. Ai da mu da su duk halittar Allah ne. Kuma za mu kai kukanmu zuwa ga Ubangiji. Da yardar Allah ba zai iya cutar da ke da komai ba. Ki cire tsoron shi a cikin ranki.
Tsoro nake ji, Aminu. Wallahi ina tsoron mutumin nan.
Na ce ki cire tsoron a cikin ranki. Insha Allah ba abin da zai faru da ki.
Amma dai har yau dai baki sake jin wani abu ba ko?
Ban sake jin komai ba, Umma. Kuma ban sake ma jin muryar nashi ba. Yau sati guda kenan. Ban sake jin wani abu da ya bambanta da abin da na sani ba.
Alhamdulillah. Ubangiji Allah ya sa bakin wahalar kenan.
Amin.
Ki gama cin abinci zan aike ki kasuwa siyo min wata atamfa.
Ta. Kaga wata taya da zobenta, Allah sarki. Kai? Gashi kuma mai kyau. Wallahi kamar dan ni dama aka yi zoben nan.
Amma dai a yanzu dai ba kya jin da ya komai a jikin ki ko? Don ni kaɗai na san irin yadda nake ji saboda halin da kika shiga yanzu.
Ba komai, Aminu. Sama da kwana 10 kenan ban sake jin komai a jikina ba.
To madalla, na yi farin ciki. To alhamdulillah, ai ba matsala.
Madalla. A'a, ina za ka, Aminu? Ai da nan da gidanku duk ɗaya ne, kai zamanka. Sai dai da Allah Aminu, ka dinga yi mata faɗa. Ta ringa yawan ta karatun Kur'ani. Ta daina yawan jin kaɗe-kaɗen nan cikin dare. Da kuma mummunan shiga da take faman yi. Ina ganin shi ya haddasa mata wannan masifar da ta same ta wallahi.
Duk abubuwan nan da kika faɗa haka ne. Ba wani bambanci akan abu da kika faɗa, gaskiya ne. Amma mutane suna manta da wani abu guda ɗaya, Umma. Ita fa duniyar nan fa da ga mutane suke rayuwa a cikinta ba, aljanu ma fa a cikinta suke rayuwa. Bambancin guda ɗaya ne tak. Aljanu na iya ganin mutane, amma mutane ba su isa su ga aljanu ba.
Gaskiya ne. Ko?
Amma kawai dama ni zan tafi ne sai kuma ga kikin tsako.
To madalla, an gode. Ka gaida su hajiya.
Ni abin da nake so da ke, ki cire duk wani tsoro a ranki, ki yarda shi. Ni na miki alkawarin babu abin da zai faru, kuma ina tare da ke har abada, ba zan rabu da ke ba.
Aminu kenan. Na gode da irin kulawan da kake nunawa a kaina. Na gode da nuna damuwarka a kaina. Ubangiji Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira.
Ni ma na san kana so na, kuma kai ma ka san ina son ka.
Na ji daɗin wannan addu'a da kika min, kuma da ƙarfin murya zan ce amin.
Ai ba yau na saba maka irin wannan addu'o'in ba.
Eh.
Ko?
To amma ai ni a kullum kika yi wannan addu'ar sai in ji ta sabuwa ce a raina.
Ha.
Sai an jima.
Aminu? Ina ka sa wayanka ko ka yadda ita ne? Kaga kira na ake da ita. Ka yadda wayanka ne?
To ke ya Allah ta kiran wayar ki ba za ki ɗauka ba? Dama an san kina gida ne ai.
Aminu? Ba kai na rako yanzu ba?
Ban gano wani irin magana kike ba, ni kika rago yaushe? Zuwa na kenan yanzu na.
Umma ya dawo.
Me kuma ya faru?
Ya dawo.
Menene?
Yana ɗaki na da siffan Jamila.
Yaushe kika dawo?
Ina dawowa na shiga ɗaki Umma na gaishe a siffan Jamila. Umma ya dawo.
Tsaya, tsaya, tsaya. Jamila ta daɗe da zuwa gidan nan. Ni na ce mata ta shiga ɗakin ki ta jira ki. Jamila ce.
Umma ba
Bismillah.
Lafiya? Zainab lafiya? Lafiya kika gani kika juya da gudu?
Jamila, da gaske ke ce?
Ni ce. Ke da ni. Zainab ni ce. Ba za ki ji numfashi na. Tabbata jikina ki ji ni ce.
Amma ita ce.
Ina mai tabbatar miki da cewa Jamila ce wannan.
Allah ni ce. Ke da ni Zainab.
Tun daga ranar Jamila har zuwa yau ban sake samun kwanciyar hankali ba.
Ai ban yi tsammanin da gaske ke ba. Na ɗauka zolaya ta kawai kike yi a rana.
Ba zolayanki nake ba Jamila. Da gaske ne. Na gan shi a duka kusurwan hall ɗin. Sa'annan kuma da na dawo gida na ji muryan shi da kunne na.
Anya Zainab ba mafarki kike ba?
Ba mafarki ba ne, da gaske ne Jamila. Ina son Zainab fiye da tunaninku.
Ya haƙuri. Na tuba. Wallahi na tuba, ya haƙuri.
Kwantar da hankalinki. Ba zan cuce ki ba. Domin duk wani mai son Zainab, mai ƙaunarta, ba zan taɓa cutar da shi ba. Sai dai mai ƙoƙarin ya raba ni da ita, zan cutar da shi.
Na gode, zan tafi.
Sai an jima Jamila. Ki tafi, ki bar ni na yi zance da masoyiyata.
Ban cuce ka ba, kada ka cuce ni. Ban cutar da wani naka ba, kada ka cutar da ni. Ka ƙyale ni na ji daɗin rayuwata kamar yadda kowa yake ji.
Ki taɓa zalunta ta ba Zainab, sai dai kin gaishe ni sama da shekaru 3. Ba ni da wani abin kallo irin rawarki a cikin kowane dare. Babu abin da ya fi burge ni a duniya irin kallon surarki. Babu abin da ya fi ɗaukar hankalina irin baƙin gashin da yake kanki.
Na tuba don Allah, don Allah, don Annabi kai haƙuri, don Allah kai haƙuri.
Kada ki roƙe ni akan abin da ba zan iya yi ba. Idan har kina son rabuwa da ni, shawara guda ɗaya tak zan baki, kawai ki yi addu'a in mutu. Amma muddin in har ina raye, babu mai iya raba ni da ke, Zainab. Sai da safe, masoyiyata. Au, na manta ban faɗa miki ba, yau sauran sati ɗaya ɗaurin aure na da ki. Da zarar an ɗaura aure na da ki, zan shiga jikinki ne har abada. Duk duniya kuma babu wanda ya isa raba ni da ki.
Umma! Umma na shiga uku.
Lafiya? Menene kuma? Yanzu nan na ga Jamila ta fita kafafuwanta ko takalmi babu.
Umma ya dawo. Kuma ya ce ba zai taɓa rabuwa da ni ba abada kuma wai.
Wai
Nan da sati ɗaya za a ɗaura mana aure da ni da shi, na zama matar shi.
Aure da aljani ƙarya ne. Allah ba zai taɓa barin shi ba. Ba za ki taɓa yin aure ba sai da mutum ɗan uwanki. Shiru ki da kuka. Na ji labarin wani mutum yana cire aljanu. Duk inda aljani ya kai da gagara yana maganin shi. Idan kuma ya ƙi zai cire, zai raba shi da duniya gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Gidan kai.
Farida, ta daɗe ban ganki ba.
Na'am. Wallahi Hajiya, saduwa ta yi wuya.
Allah sarki.
Abin da yasa yanzu ma na biyo ta nan saboda na ji Aminu zai yi aure. Shi yasa na zo.
Ikon Allah.
Saboda hidiman da kika yi min a lokacin da na yi auren ɗana Ahmed, shi yasa na zo in taya ki hidiman bikin Aminu.
Allah sarki, ai ba komai. Ai ikon Allah ya fi da haka, ba komai, ai duk kai aka yi wa.
To Hajiya, sauran kwana 10 ko?
Eh, shawara kwana 10 ma ya angwance.
Kuma Hajiya, da haka za a yi auren?
Kamar yaya?
Hajiya, ina ce she ta samu lafiya za a daura auren.
Wa a lafiya lau gare mu. Gaba ɗaya mu muna da lafiya. Ai duk lafiya lau.
Haba Hajiya, zaki ce baki san abin da yake faruwa ba?
Sai alheri, ba abin da na sani.
Hajiya, baki san cewa yadda ɗanki zai aura tana fama da ciwon aljanu ba Hajiya? Aljanu? Har ana mata magani, ana mata magani ta ki warkewa. Har ana sa a kai ta asibitin mahaukata don a mata magani. Ko da yake na ji iyaye suna cewa za a lallaba a daura auren don a bar mu Aminu sauran da.
Da baka damu da rayuwata ba, baka damu da duk wani abin da za ka yi ka gaya mun ko kuma wani abu ba na rayuwarka ba, baka so in sani.
Umma, me na taɓa yi a rayuwata wanda ban taɓa zuwa na yi shawara da ke ba?
Ka je za ka auri mahaukaciya, amma ka yi shiru da bakinka, baka sanar da ni ba, baka gaya mun ba, saboda ka fi son ta da ni.
Umma, wa ya faɗa miki wannan magana?
Wacce ta fi son lafiyarka da kai kanka da ni. Yanzu Aminu, da kanka kake shirin yin wannan ta'asa? Baka nemi ko shawara ta ba saboda baka san illan abin ba.
Umma, wallahi yanzu babu wata doguwar matsala ma akan wannan al'amari. Ta warke yanzu, babu abin da yake damun ta fa Umma.
Wa ya gaya maka mahaukaci na warkewa? Aminu, ai a hankali za ka zame. Ka nemi a ɗaga aure. Ka gane? Daga ƙarshe sai a neme ka a rasa. Amma muddin ina raye, ba za mu haɗa zuri'a da mahaukaci ba. In gaya maka, ba wani mama.
Sakaci. Oh, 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 sakaci.
Ina kwana, Umma. Umma, ina kwana. Umma, na zo ne in baki haƙuri akan abin da ya faru jiya. Na san na tafka babban kuskure da ban sanar da ke halin da Zainab take ciki ba a halin yanzu.
Kai, ba wannan nake so ba, ina so in ji matakin da ka ɗauka jiya akan maganganun da na yi maka jiya. Kawai.
Umma, kuma ina son ke la'akari da so da ke tsakanina da Zainab. Tun bayan rasuwar matata ban taɓa samun kuma wacce hankali na kwanta da ita ba irinta. Amma ki duba ki.
Soyayyar Zainab. Wai, kai wani irin mutum ne da ba za ka yi aiki da hankalinka da zuciyanka ba? Kana so ka ce baka san irin illolin da irin wannan yake jawa ba? Eh? To bari ka ji. Duk mutumin da ya auri wanda aljani ya aura, to ana gama bikin nan zai mutu. So kake ka mutu, ka bar ni? Kai kaɗai ne fa a gona. To kuma bari ka ji, ko da an ƙyale ku kun yi auren, wannan aljanin sai sun koma kan 'ya'yan da za ku haifa. Kai Aminu, me isa ba za ka yi aiki da kwakwalwanka ba? Sai dai duk hankalinka ya koma wajen Zainab, Zainab, Zainab mai aljanu, to in gaya maka ba za ka aure ta ba.
Karɓi ki sha. Karɓi ki sha. Yaya kika ji nau'in jikin naki?
Haba malam. Yanzu kai a tunaninka har kana tunanin za ka iya raba ni da masoyiyata? Ƙarya kake yi. Ba ka isa ba malam. Ba za ka iya ba.
Na kuma gano inda abin yake. Hajiya, aljinin nan yana nan a jikinta. Kin ji ya fito ko? Cire min hijabinta. Cire shi, cire shi. Cire, cire, cire. Yau kin cire ko? Ka ce ba za ka fita ba? Ba za ka bar jikinta ba ko? To yanzu nan zan nuna maka fitilin ne.
Malam, malam, tsaya, tsaya, tsaya. Kar ka kashe min ɗaya mana. Za ka sa.
Dan tana wannan iyo? Ai ba ita take yi ba. Ai aljanin ne yake wannan abun. Duk duniya, duk duniya ba makiri fitinan ne mayaudari irin aljanu. Ban niki ga.
Ka gani? Ka da hayyacin ta malam, ka bari. Ka da hayyacin ta.
Ina ga ba ita bace ba.
Ka bari malam.
Ki ba a hankali, ke ma fa suna miki wani gani gani aljanin nan. Allah wallahi.
Ha? Kai, kai,
Ina gaya miki duk wannan abin da ke tana yi ba ita take yi ba.
Ta dawo hayyacinta.
Saboda duk duniya babu wanda ya kai aljani ma kirki da kinbi.
Ba ita ba, na ce maka ka bari. Ka kashe ta mana. Ka gani ko?
Haba, ni na wasa ne? Shege. Ɗan banza. Ya fita. Har abada, Hajiya, har abada ba zai sake dawa jikin yarinyar nan ba. Ni ai da ya san ma nan za ku kawo wannan yarinyar da ba zai zo ba. Duk duniya ba wanda ya kai ni iya fidda aljani a jikin ɗan adam.
Sun san fitina ta, sun san yadda nake. In na burkice ba kyau.
Ba ita take jin raɗaɗin zafin dukan ba, jinnin ne.
Ba umma. Saboda Allah ki duba Zainab. Ki duba inda duk ta galabaita, ya gujijjiga ta, ya galabaita da ita umma. Eh? Saboda Allah ba.
To ina ganin jinin ne ko bai fita ba ko?
Kuma babu wani jinnu da bai bar jikinta ba. Na tabbata a lokacin da yake wujijjiga ta babu jinnu a jikinta. Dukanta kawai dinga yi.
Amma ko in dai haka ne mutumin na ya cuce mu, kuma ba zan taɓa yafe mishi ba. Ina tuna yadda yarinyar nan take kuka tana birgima a ƙasa, tana neman ceto na. Amma sai nake ganin
Ki haƙuri umma, kin ga ina ganin ma zaman ma ba shi da wani amfani, kawai mu ɗauke ta mu kai ta asibiti. Tunda ba mu san yanzu yadda take ji a jikinta ba. Wannan shi ne mafita. Bari mu zo da mota mu fita kawai mu je asibiti umma.
Nake jin abin da nake ji, Umma.
Ba haka na so ba, Zainab. Ba haka na so ba. Ban so ki wahala ba. Ban ji daɗin irin yadda mutumin nan ya rinƙa dukan ki ba. Ya azabtar da masoyiyata. Ki haƙuri, laifinku ne. Ku kuke son rabuwa da ni. Amma babu komai. Aurena da ke ya kusa. Yanzu haka ana can ana ta shirye-shirye.
Umma, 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 baki ji me ya ce ba ko? Ayo Allah na. Shikenan ni kan Umma. Shikenan. Na shiga uku na. Ki yafe mu. Ki gafarta min laifukan da na miki. Domin na san na kusan mutuwa. Da rashin biyayya ga umarninki Umma shi ya ja min wannan masifa. Na shiga uku na.
A'a, Zainab, baki mun komai ba. Insha Allah ba abin da zai same ki sai alheri.
Umma, Umma, ki kwanta ki baccin ki kawai. Zaman ki babu abin da zai mun. Domin ba zai taɓa rabuwa da ni ba. Saboda ba kya jin abin da yake faɗa min. Ni kaɗai na san abin da yake faɗa. Wayyo Allah na. Na shiga uku na.